Kai ina, ba zan bi ta wannan hanyar ba. Wannan tunanin bai yi ba sam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mene yanzu nan na kashe? Inna lillahi wa inna ilaihi. Doctor, doctor, ya jikin mijina, ya jikin shi?
A gaskiya sai dai ku yi haƙuri. Allah ya masa rasuwa.
Ni ce sanadiyar mutuwar mutum. Da Allah ku tafi da ni a hukunta ni ko zan samu wani da cikin zuciyata. Ku tafi da ni, tafi da ni a hukunta. Ni ce sanadiyar mutuwar mutum. Da Allah ku tafi da ni a hukunta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi wa inna.
Ai irin wani abin shi ne dama abin da ake buƙata. Kuma kowane lokaci idan aka ce yau gashi yara sun ga junansu suna so kuma sun yarda da juna, to ba abin da iyaye kamata su sai su samu albarka. Ko ba haka ba? Yawwa. Kai Hafiz, abin da nake so ka yi min ba, ka turo min da wato magabatanka. Ka fahimta ko? Wani yarinya Aisha na riga na fahimci inda hankalin ya karkata. Ni kuma a matsayina na mahaifinta na yarda da irin nata tunanin da kuma zaɓin da ta yi. Da haka ka turo min mahaifanka magabatanka mu zauna da su mu tattauna. In ya so da abin za a gabatar sai a gabatar. Ko ba haka ba Hajiya? Akwai wani abu da za ki ƙara musu ne ko kuma dai?
Alhaji, ai ka gama magana. Ba abin da zan ce sai dai in ce Allah sanya alheri. Allah ya ba su zaman lafiya.
Amin, amin.
Allah ya musu albarka.
Babu kuma ya fi su. Tashi ka ce. Eh, ka tura magabatan naka. Eh, ba da Allah ya albarka. Aisha ki je ki raka shi. Je ki raka shi. Wato Hajiya, shi irin wannan kullum dama ba abin da ya rage wa iyaye sai su yi wannan. Haji Musa ba?
Alhaji Musa kenan.
Ina gajiya?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. To ai irin wannan al'amarin ai da ba sai ka zo da kanka ba.
Sami ku lafiya.
A matsayin ka na mutum mai kima da girma in ka aiko duk abin da za a tattauna za a tattauna ko ba sai ka zo ba. Eh.
Alhaji Musa kenan. Ai ba kowane waje ake tura wakilci ba.
Wani zan zuwa da kai yafi.
Gaskiya ne.
Kuma kamar gida irin wannan mai girma, ai ya girman da za ce na tura wakili. Ni ya dace na zo da kaina.
To alhamdulillah, wannan babu komai. To amma to yanzu ya ake ciki?
Eh to, a maganar dan wajena ne Hafiz da yar wajenka Aisha.
Eh, gaskiya.
Ya gaya mun cewa sun fahimci junansu.
Eh, gaskiya ne.
Kuma har an kai matsayin da ka ce ma ya turo wakilansa.
Eh, wannan gaskiya ne.
Shi yasa na zo magana auren da kaina.
Wannan gaskiya ne. Ni nace da shi ya turo da magabatansa mu zauna mu tattauna kuma mu ga da za mu dawo lamarin. Yarinya ne na riga na bashi. Ko ba haka ba? To amma dama abin da ya rage kawai da ya turo magabatansa a zauna a tattauna.
To, alhamdulillah. Muna godiya. Allah dai saka da alkhairi. Allah bar zumunci. To yanzu kamar yaushe kake gani ya dace dai masa ranar auren?
Ai tun da ka riga ka zo kaga sai ni daga gare ka kenan, yanzu me ya kamata a yi?
To ai ina ganin cewa kamar wace rana dai ya kamata mu sa ranar bikin.
Maganar sa rana kuma ai Allah na tuba, tun da kai ne ko kai kasa din ai duk ɗaya ne.
Aisha na.
My dear, idan kuma za ka tafi haka tun da sassafe nan ka ci wani uban gayi.
Na'am. Ofis zan je mana, kada ki manta da magana da muka yi da ke.
A wai dama my dear da gaske kake yau za ka koma gurin aiki?
Ƙwarai kuwa, ai mun cinye hutun amarcin namu.
Ni gaskiya wannan hutun bai ishe ni ba. Ya kamata a ce ya fi haka.
Aisha sarkin wayo. To ya zan yi? Ai iyakacin abin da aka tsara mana kuma kin ga ban isa in zarce hakan ba.
A'a kaga, kawai ka zauna gida. Idan an tambaye ka, kawai ka ce ba ka zaci hutun ya ƙare ba. Kaga sai ka kawo wani excuse a ƙara mana hutun ko?
Sarkin wayo. To ai wannan plan din naki ni kaina tun last week ya kamata a ce na koma office amma na aikata hakan. Kin ga kuma ba ni da wata dama da zan aikata abin da ya fi haka.
Amma gaskiya my dear ban ji daɗi ba gaskiya.
To in ban da abin kiya za mu yi. Kin san fa sai dai mu yi ta haƙuri fa, wata rana sai labari. Hmm?
To shi kenan, tunda ka matsa sai ka je wurin aikin nan. Sai ka dawo kuma ka kula min da kanka.
Dan Allah. To ni ma zan tafi, ki kuma kula min da kanki.
To shi kenan.
Hmm?
Ina jakar taka?
Tana ɗaki da ku. Ai sai kin raka na har mota. Ramlat. Wa baki izinin ki shigo mun office?
Au, dama in za a shigo ofis ɗinka har sai an nemi izini a gun wasu?
Ramlat, da Allah kin ga da Allah. Ya kamata ki gane cewa da yanzu da da ba ɗaya ba ne ba, akwai bambanci, kin ji?
Ƙwarai kuwa, ni na san yanzu da da ba ɗaya ba ne, akwai sauyin zamani da yanayi.
Ba haka nake nufi ba, ina nufin ki gane cewa yanzu ina da aure. Ya kamata duk abubuwan da muka yi a baya, da Allah da Annabi mu haƙura haka, kin gane? Mu bar shi haka, bana so.
Hafiz kenan, a tunaninka zan haƙura in ƙyale ka ne? Ai yanzu aka fara wasa somin girki.
Da Allah kin ga idan baki da wata magana mai muhimmanci, da Allah ki tashi ki fita daga ofis ɗin nan.
Dama ba komai ba ne, na zo ne in ganka, kwana biyu ban saka a idona ba. Abu na biyu kuma in taya ka murnar auren da kai, Allah ya ba da zaman lafiya.
Amin amin, na gode na gode, za ki iya tafiya yanzu, kin ji?
Ni kake kora a ofis ɗinka, Hafiz?
Kar ka manta ni ce Ramla. Ka sha faɗa min cewa ni taka ce.
Nake cewa tawa ce ki? Da kenan malama, ai yanzu labarin ya riga ya canja. Labarin ya canja, kin ji?
A tunaninka labari zai sauya a cikin sauƙi haka? Yanzu aka fara wasa somin girki. Ba gudu ba ja da baya, ina kan bakata.
Aka fara. Allah ya tsarga ta dina daga saran shuka, Allah ya sauƙi. Kin yi gabas na yi yamma malama. To kina gaya min wani abu, sai ki zo ki sani ma duk abubuwan da ya kamata ma na yi ma. Yanzu saboda Allah Ramlat, ni ban san ko so yaushe zaki fahimce ni ba. Kin kasa amincewa da ni. A ce farin cikin da nake nema a gurinki ba zan samu ba. Me yasa yake min haka?
Duk duniya ka san babu wanda nake so sai kai. Amma abin da kake nema a wurina ya yi tsauri da yawa. Ya tsallake iyaka, gaskiya ba zan iya baka ba har sai sanda aka kulla igiyar aure tsakanina da kai.
To ban da abinki. Ni fa ne miki da muka yi maganar nan da ke nace da zarar mahaifina ya dawo zan sa su turo eh. Kwana nawa ne ya dawo sai in sa shi su zo a yi maganar nan.
To ai shi kenan ma, ashe ma ya kusa. To ai sai kai haƙuri har lokacin da aka ɗaura igiyar auren. Ko?
Ni gaskiya ba zan iya ba, gaskiya ba zan iya ba. Na gaya miki wannan abin yana da matuƙar muhimmanci a tattare da mu eh. Wannan abin yana da muhimmanci a tare da mu, zai ƙara mana danƙon soyayya. Yare?
Ya ƙalau.
Allah yana kwance a gida ne nace ya kamata in zo in ganki saboda in samu farin cikin da yake cikin zuciyata.
Madalla da wannan zuciyar da take burin faranta zuciyar da take so.
Hakan ma daidai ne.
Ba wannan ba. Yanzu me kake so na kawo maka ka jiƙa maƙoshinka? Ruwa ko lemo?
Ko ma me aka kawo min ina so, amma in a san raina ne na fi son abu mai sanyi.
An gama. Ya mai faranta zuciyata.
To shi kenan.
Hidima haka? Wai ya na ga kina ta nishaɗi ne yau?
Don Allah don Annabi Hafiz, kar ka ci amanata, ka guje ni, ka ƙi aure na. Ka san babu wanda nake so sai kai. Duk duniya ban taɓa sanin ɗa namiji ba sai kai. Amma kar ka guje ni watan wata rana.
Haba Ramlat, dan Allah, wannan wace irin magana ce? Idan na haka ai na zama butuli kenan. Kin ga, ki kwantar da hankalinki, in dai ni ne, ni naki ne. Kuma wani abin da muka yi ai shine zai ƙara danƙon soyayya a tsakaninmu har lokacin aurenmu.
To shikenan, tunda haka kace, Allah ya sa za ka iya riƙe amana.
Alƙawari kaya ne kuma na ɗauka. Menene kuma? Eh? Ramla da Ramla.
Katin auren Hafiz kuma? Ya Hafiz zai min haka? Daman ba so na yake ba, yaudara ta yake yi?
Ai dama na gaya miki, na ce miki ki kiyaye maza. Maza ba su da tabbas. Namiji hankaka ne, gaban safari bayan sa baki.
To wallahi tallahi sai na ɗau mummunar mataki akan Hafiz. Wallahi tallahi ba zai taɓa yaudara na ya tafi ba, sai na ɗau mummunar matakin da shi da duniya za su tabbatar da cewa na ɗau fansa a kansa.
Me za ki yi? Ni dai na san baki da ikon hana wannan auren. Baki da ikon da za ki sa Hafiz ya fasa auren Aisha ya dawo ya aure ki.
Ba wannan ba, wallahi ni dai na san zan ɗau mataki akan Hafiz wanda sai na nuna masa cewa ni 'yar halak ce, bai isa ya yaudare ni ya tafi ba.
To, Allah ya sa dai ki iya ƙarasa cika burinki, ki ma rabin abin da kika faɗa. Don na san ba lallai ki iya ba.
Ai ba rabi ba, duk abin da na ɗau alkawari a kai wallahi sai na cika shi. Sai na nuna masa cewa ni 'yar halak ce.
Na hawa ido, Allah ba da sa'a.
Ramlat, me ya kawo katin ɗaurin aure na hannunki? Me ya shafe ki da shi?
Ban gane ba, me kake faɗa? Kamar ya bai shafe ni ba, wannan wace iriyar magana ce?
Abin dai da kunnen ke ji shi nake gaya miki. Idan kuma kina so in maimaita ki sai in maimaita miki.
Dakata Hafiz, kunne na ya gaji da jin irin waɗannan baƙaƙen kalamu daga bakinka. Daman ba so na kake ba, yaudara ta kake yi, kake mun ƙarya? Daman burinka ka cimma buri ne a kaina? Ka cuce ni Hafiz da ka shigo min da wannan mummunan ƙuduri a cikin rayuwata.
Ki haƙuri Ramlat, ban shiga rayuwarki da ƙudurin na ɓata miki ba. Kin san an ce matar mutum kabarinsa. To ni kaina na so na aure ki amma Allah bai ba.
Ba wani can, daman ka shigo rayuwata ne don ka yaudare ni ka cimma burinka.
Ba haka ba ne wallahi Ramlat, da farko na yi niyyar na aure ki amma Allah bai kaddara ba. Ya kike so na yi? Matar mutum kabarinsa fa, mutum baya tsallake matar da zai aura.
Tabbas matan mutum kabarinsa, amma sai dai kai mu ce matan mutum ajalinsa. Kai har ka isa ka ci bilis? To wallahi tallahi baka isa ba. Wallahi sai na ɗauka mummunar mataki a kanka.
Ya Allah malama da Allah. Me yasa ki gaya mun haka? Ya ina lallaba ki amma ki saduda, kin ki saduda. Tsoron ki nake ji? Sai wani ta jijiyar wuya kike yi? A?
To bari ki jin ga miki na ci bulus kuma bari ki jin na yi miki nisa wallahi.
Ƙarya kake Hafiz. Wani nisa ka mun? Billahi lazi babu mai raba ni da kai sai mutuwa.
Kin ga malama dala ku da kayan dala.
Zan fice maka daga ofis, amma daɗinta ma kowa yana da ofis, kar ka manta. Fita daga ofis ɗinka ba shine fita daga rayuwarka ba.
To tunda ana auren dole sai ki zo ki sa sai mun yi da ke. Zancen banza kawai. Ga kina mutane wani.
Hello ƙawata. Don Allah kina ina ne? Ina buƙatar ganin ki cikin gaggawa don Allah duk inda kike ki zo gida ki same ni. Akwai maganar da za mu yi mai mahimmanci da ke. To shikenan, na gode. Allah ya kawo ki lafiya.